Yanzu ƙasan Iran sun rufe Strait of Hormuz, kuma sun ce they close it with power and they will protect it with power, da ƙarfi za su protect nashi. Suna tura saƙo wa ƙasan America cewa ba ma tsoron ku, ba ma shakkan ku ba, ba ma shakkan ku, do your worst, ku yi abin da za ku iya yi. Bayan America ta ba da umarni wa ƙasan Iran 24 hours, sun ba su 24 hours, idan ba su buɗe Strait of Hormuz ba, they will hit them harder. Iran kuma ta nuna musu cewa fa mu ba ƙasa ba ne wanda za ku mana barazana ko za ku tsorata mu. Iran ta ce ta yi attacking ɗin jirgin da ya so wucewa, kuma ta rufe Strait of Hormuz. Kuma ta je ta ga hanyar wucewa na ƙasan Oman kusa Strait of Hormuz wanda jirgi suke wucewa can wurin hanyar Oman, wurin Oman Sea, that is Arabian Sea. Iran ta je ta sa bomb, water bomb a gun saboda kar wani jirgi ya wuce. Duk jirgin da ya wuce zai hitting nashi kuma jirgin zai rushe. Wato abin da Iran suke nufi a nan cewa mu muna nuna muku cewa mu ba mutane ba ne wanda za ku yi amfani da barazana kamar yadda suke barazana wa sauran ƙasashe, kuke amfani da propaganda. Kun ji abin da ƙasar Amerika ta faɗi shekaran jiya ko jiya. Amerika ta ce sun yi attacking ɗin boat, jirgin yaƙi boat na ƙasar Iran guda 60, sun rusa shi guda 60. Wannan propaganda ne, ƙarya ne. Ba wani boat da suka harbe, ba wannan boat ɗin. Kawai suna amfani da propaganda ne, kuma propaganda baya aiki a ƙasar Iran. Saboda Iran sun fahimci yadda ake amfani da wannan propaganda saboda su yi defeating ɗinsu. Duk ƙarya ne. Ba wani abin da suka yi shine sun yi attacking ɗin hanyar jirgin ƙasa na ƙasan Iran wanda yake bi zuwa Asian countries, zuwa China, which is a major hanya wanda ƙasar Iran take amfani da shi wurin sai da mai wa China. Sun yi attacking ɗin shi. Shi ma engineers sun gyara. Sannan sun yi attacking ɗin power plant, shi ma engineers daga Rasha suna gyarawa. Wato abin da Iran take nuna saƙo ba, yanzu Tarayyar Turai ta yarda cewa za ta biya navigated fee na Strait of Hormuz, za ta biya wannan kuɗin da ake biya levy. Ta yadda, ta sanar cewa za ta ringa biyan 2 million US dollars a kuɗin ƙasan Iran. Ta yadda. Me yasa ta yadda? Saboda ta gane cewa America ba za ta iya controlling Strait of Hormuz ba a wurin Iran. America ba za ta iya defeating ɗin Iran ba, ya zama ita take controlling na Strait of Hormuz, ba za ta iya ba. Strait of Hormuz, it will be under Iranian government, under IRGC. Ko ya za a yi yana under IRGC. IRGC ne za su yi controlling Strait of Hormuz, kuma sun nuna dominance. Kun ga abin da suka yi. Sun kai hari a repairs and maintaining aircraft a Qatar. Sun kai hari a control and command center a Jordan. Sun kai hari a communication antenna a Qatar. Sun kai hari a depot na mai a Jordan. Sun kai hari a refueling platform of US Navy a Oman. Sun kai hari a Fleet Navy Air Base a Bahrain. In fact, sun kai hari a UAE, United Arab Emirates. Duk a yau suka kai harin nan. You understand? Wato ba me ya rage wa ƙasan Amerika yanzu a Gabas ta Tsakiya? Ba abin da ya rage musu, saboda me? Kusan all their military asset yanzu ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Military asset a Bahrain ta yi destroying ɗin shi. Military asset, navy asset a Kuwait, a Oman ta yi destroying ɗin shi. A UAE ta yi destroying ɗin shi. One of the largest drones MQ-9 based a Jordan ta yi destroying ɗin shi. Control and command center da ke Jordan shi ma an kai mishi hari ya kama da wuta. Kuma all this harin da aka kai ba su yi activating ɗin air defense system nasu ba, saboda harin da aka kai ba su expecting cewa ƙasan Iran za ta kai hari ba, because suna expecting ɗin ƙasan Iran za ta kai hari ne idan America ta yi attacking ɗin ƙasan Iran. To wannan karan kuma Iran ne ta yi attacking ba zata, shi yasa suka yi nasara. An ce sun yi amfani da 300 missile, a 300 missile da drones. To a 300 missile ɗin nan 85% an yi nasarar shi. Wato it mean, ma'anan shi ne 85% an yi nasarar shi shine duk harin da ta kai a Oman ta yi nasara, a Patriot system a Oman ta yi nasara, a Jordan ta yi nasara, a Oman, Bahrain, Kuwait, UAE duk ta yi nasara wurin location da ƙasan Iran ta kai ba tare da terminal high altitude air defense system ya kaɗo shi ba, saboda sun kai harin ne ba zata, shi yasa ba su yi activating ɗin shi ba.
In fact, kawai sun ga hari ya shigo ƙasansu ne ba tare da warning ko za mu kai hari ba. It mean cewa IRGC sun canja dabarun yaƙinsu, ba kamar da ba. Da in za su kai hari, za ga sun yi announcing cewa za su kai hari gu kaza. Sai ka ga idan an kai hari, sai ka ga air defense system ya kaɗo wannan missiles ɗin ko drones. To wannan karon kuma ba zata suka kai. Ba zata suka kai. Shi yasa most of military asset na ƙasan America destroy. Allah sa mu dace.